Kalmar Shi'a kalma ce wadda a tsabar Larabci tana nufin ƙungiya. Daga tashayya'a ya zama ɗan Shi'a, ya tashayya'u yana shi'anci. Shi'a ƙungiya, fahuwa shi'iyyun, shi ɗan Shi'a ne. Asalin madarar kalmar kenan a Larabci. Allah ya ce, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce wa Annabi, saurara ka ji, kaga waɗanda suka rarraba addini ɗin nan suka zama shi'an, jam'in kalmar shi'a sai a ce shi'u. To waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce wa Annabi, ba ka ba su, ba ruwanka da su, ba abin da ya haɗa ka da su. To kalmar Shi'a ai ba kalma ce a bar kyama ba, domin ma'anarta kenan a Larabci. Da aka zo a istilahi kuma sai ya zan in aka ce wani ɗan Shi'a ne, sai a ce wacce shi'ar? Sai a ce wani ɗan shi'ar Aliyu ne. Kamar wa? Kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan Shi'a ne, shi'ar wa? Sai a ce shi'ar Mu'awiya. Kamar wa? Kamar Amr ibn al-As. A to yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugurugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su. Bayan Allah da ba su goyi bayan Aliyu ba ƙarara, ba su goyi bayan Muawiya ba, amma sun san Aliyu ke da gaskiya, irin su Abdullahi dan Umar, duk ka rushe su. Dan haka mu nan da ka gan mu duk 'yan shi'ar Aliyu ne, ai 'yan tawagashi ne. To kaji asalin yadda al'amarin ya taso. To irin waɗannan masu wannan shi'ancin, wanda duk ya zage su, billahi lazi ya kaɗe, ya shiga uku, ya lalace, saboda ya zaga wa Annabi sahabbai. Annabi kuma cikin hadisin Bukhari ya ce, la tasubbu ashabi, kar ku zagan mun sahabbai. Fa wallazi.